Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutan wannan gida, muna gaishe ku, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin laƙani, mun zo muku da mashahurin sirri mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ina matan aure da suke ta neman sirri na mallakar miji. To matan aure, wannan sirri naku ne. Wannan sirri ne na mallakar miji, laƙani ne na mallakar miji mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Musamman ma macen da take da miji amma mijinta baya kyautata mata, baya wani kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Duk abin da ta tambaye shi ba zai ba ta ba. Duk abin da ta nema a wajensa sai ya hana ta. Ita kuma ta rasa yanda za ta yi, tana ta so ta samu wani sirrin mallaka yanda idan ta yi amfani da wannan sirri za ta mallake mijin nan nata ta yanda zai riƙa kyautata mata, ya riƙa mata dukkan abin da take so. Kuma sannan tana so ya ja ta a jiki, ya nuna mata so, ya nuna mata ƙauna. To insha Allah in har mace matar aure ta yi amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinki, to za ki mallake mijin nan naki. Zai riƙa kyautata miki, zai riƙa miki dukkan abin da kike so, zai riƙa faranta miki, zai ja ki a jiki, zai nuna miki so, zai nuna miki ƙauna insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar miji mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri yana zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan dai sirri ne na mallaka. Duk mace matar aure da take da miji tana so za ta mallake mijinta saboda waɗansu dalilai nata. Saboda wata macen ma za ka samu mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata wa matar tasa, baya wani ɗaukan ɗawainiyoyinta. Amma idan ya fita waje kuma sai ya je ya taya waƴansu mutane kyaututtuka, ita kuma gabaki ɗaya ya watsar da ita. Ta rasa yanda za ta yi, tana so ta samu sirrin mallaka wanda idan ta yi amfani da wannan sirri za ta mallake mijin nan nata ta yanda zai riƙa kyautata mata, zai riƙa faranta mata, zai riƙa mata kyaututtuka. Sannan kuma duk abin da ta tambaye shi ya ɗauka ya ba ta ba tare da wani gardama ba. Duk abin da ta nema a wajensa sai ya ɗauka ya ba ta. To insha Allah in har matar aure ta yi amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinta, ko da mijinki a baya baya kyautata miki, to yanzu zai dawo ya riƙa kyautata miki insha Allahu ta'ala. Ko kuma wata macen za ka samu tana tare da mijinta, ko kuma daga lokacin da ya ƙara aure, to sai ka samu ita wannan uwar gidan yana nuna mata bai damu da ita ba, yana yayi biris dai da ita gabaki ɗaya, sai hankalinsa ya koma kan wannan amaryar. Ita kuma uwar gidan ta rasa yanda za ta yi. To in har kin yi amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinki, to mijinki zai ja ki a jiki, zai riƙa miki abin da zai riƙa faranta miki rai, zai riƙa kyautata miki. Kuma duk abin da kika tambaye shi insha Allahu zai ɗauka ya baki nan da nan. Duk abin da kika nema a wajensa zai baki ba tare da wani ɓata lokaci ba bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirri na mallaka Idan mace matar aure tana so za ta yi amfani da wannan sirrin mallakar, to da farko mace za ta bari ne. Yauwa, idan mace matar aure tana so za ta yi amfani da wannan sirrin mallakar, to mace za ta bari sai ƙarfe 1 na dare ya yi. Idan ƙarfe 1n daren nan ya yi, to sai mace ta tashi sai ta iyo alwala. Idan mace ta tashi ta iyo alwalan nan, to sai ta zo sai ta yi sallan nafila raka'a biyu. To bayan ta karanta Fatiha, za ta karanta Suratu Yasin ne gaba ɗayanta a raka'ar farko. A raka'a ta biyu ma za ta karanta Suratu Yasin ne gaba ɗayanta. Yauwa, in ta karanta Fatiha, to za ta karanta Suratu Yasin ne gaba ɗayanta surar. In kin zo raka'a ta biyu ma za ki karanta Suratu Yasin ne gaba ɗayanta. To bayan kin yi wannan shi ne ake yin nafilan. To bayan kin yi nafilan na raka'a biyu kin yi sallama, to za ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin afa gaira dinillahi tabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ardi ɗau'an wa karhan wa ilaihi turja'un." Da niyyar Allah ka mallaka mun mijina wane. Allah ka jawo ra'ayinsa izuwa gare ni. Mijina Allah ka sa ya riƙa kyautata min, Allah ka sa ya riƙa mun dukkan waƴansu ɗawainiyoyina. Allah ka sa ya riƙa ɗauka ya riƙa mun dukkan abin da nake so. Allah ka sa ya riƙa kyautata mun. Kuma sannan duk abin da na tambaye shi, duk abin da na nema a wajensa, Allah ka ba shi ikon bani ba tare da wani gardama ba. To haka mace matar aure za ta yi. To sai mace ta yi wuridin afa gaira dinillahi tabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ardi ɗau'an wa karhan wa ilaihi turja'un. To ana yin wuridinsa ne 2000 tsawon kwana 10 daidai. 2000 tsawon kwana 10 daidai. 2000 tsawon kwana 10 daidai. To a rana ta 11 za ki samo zakaru manya guda uku. To sai ki zo sai ki yanka su. Idan kika yanka sai kin gasa sai ki rabar da wannan naman sadaka. To wallahi duk mace matar aure da ta yi amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinki, to mijin nan naki za ki mallake shi, duk abin da kika nema a wajensa zai baki nan da nan ba tare da wani gardama ba. Duk abin da kika yi in dai kin yi amfani da wannan sirrin, ko baki tambaye shi ba ma, shi da kansa zai riƙa miki abin da ya kamata. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu, bisalam.